Gidan talabijin na ƙasar Iran sun ruwaito cewa mai yiwuwa Benjamin Netanyahu ya mutu a harin da aka kai na missile a shelter bunker bomb na ƙasar Isra'ila, inda 'yan siyasan su gaba ɗaya da ƙanin Benjamin Netanyahu da na Benjamin Netanyahu suna ciki. Sun ce likely ya mutu a ciki, ko ya ji ciwo ko ya mutu. There is probability Benjamin Netanyahu has been wounded or dead, according to Iran media. To wannan sun ruwaito ne bayan jiya sun kai wani missile inda ya rusa wannan shelter ɗin, shelter wanda bunker ne wanda suke tunanin cewa ba abin da zai iya fasa shi, ba abin da zai iya rusa shi. 'Yan siyasan suka ɓuya a ciki da ƙanin Benjamin Netanyahu da shi Benjamin Netanyahu a jiya. So Iran sun kai wani mummunan hari inda suka ruguza shi gaba ɗaya. Kuma ana tunanin cewa shi Prime Minister na ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu yana ciki, ƙaninsa na ciki, all the politicians, manya-manyan 'yan siyasa yana ciki. Ana tunanin shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Donald Trump ya kira a yi ceasefire, wato a tsagaita wuta, har ya kira Vladimir Putin cewa Vladimir Putin ya kira ƙasan Iran su tsagaita wuta. Ana tunanin cewa Benjamin Netanyahu ko ya ji ciwo ko ya mutu, according to Iranians mass media, according to Iranian mass media. So idan ma suna ɓoyewa ne, kamar yadda suka ɓoye mutuwan ƙanin Benjamin Netanyahu, suka ce ya yi hatsari ne ya mutu, suka ɓoye cewa ba ƙasan Iran ba ne suka kashe shi. Sanda China satellite information ya nuna cewa harin nan da Iran suka kai ne ya sanadiyan mutuwan ƙanin Benjamin Netanyahu, ba hatsari ya yi ba, sannan suka yi shiru. Na gaya muku dalili biyu ne ya sa ba a nuna nasarar da Iran take a ƙasan Isra'ila. Na farko shine mass media. Akwai censorship tsakanin Isra'ila da mass media, cewa idan sun watsa labari a kan ƙasansu za a ɗau mataki a kansu. To shi yasa ba sa watsawa, irin su BBC, CNN, Fox News da sauran ABC News suna ɓoyewa. Sannan kuma akwai doka a ƙasar Isra'ila. 'Yan sanda suna bi suna cire CCTV na bakin hanya, sannan sun kama ka da hoto ko videos na wani wuri da aka rusa missile ɗin ƙasar Iran ta rusa, ka yi posting nashi, shekara 5 za a saka a gidan yari a ƙasan Isra'ila. Shi yasa yawanci mutane ba sa posting. Duk bidiyon da kuke ganin shi nan, yawa bidiyo ne wanda satellite information na China yake ɗaukowa yake bazawa a duniya, amma in ba haka ba ɓoyewa suke yi. Allah sa mu dace, Allah ba wa Iran nasara.